To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'd. To 'yan uwa, a gurguje kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun zo da wani sabon haɗi wanda muka ambace shi da zumar hips, ma'ana hips buster kenan da turanci, da kuma larabci takbirul mu'akkara wal ardaf. Yauwa, bil ashaf. To wannan shine muka kawo muku abubuwan da muke haɗawa muna yin wannan zuma ta al-mu'akkara ko kuma hips buster kenan. To daga cikin abubuwan da muke haɗawa muna yin wannan zuma, ga su nan za mu zayyano muku gabaki ɗaya. Amma kafin mu ci gaba, muna buƙatar idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku latsa alamar ƙararrawa a duk lokacin da muka ɗora sabo, kuma bi'iznillahi ta'ala zai shigo muku ba tare da ma kun abin gaba. To alhamdulillahi, yanzu za mu ci gaba da nuna waɗannan abubuwa da muke haɗa wannan zuma da su na ƙarin girman ƙugu, yauwa, da kuma hips duka gabaki ɗaya. Na farko dai, kamar da kuke gani, wannan zuma da muke ta nunawa ita ce farkon abin da muke nema domin tana da kyau sosai ta wannan kamfanin Al-Abraj ko kuma Al-Abraj, duk suna da kyau sosai. Idan muka nemo ta, akwai ta galam ɗinta, akwai kuma ta gwangwani kala kala. Daga nan kuma wannan da kuke gani busasshen 'ya'yan ɓaure ne. 'Ya'yan ɓaure suna sa ƙibar a matantaka, ma'ana tun daga breast ya kama har hips da dai sauransu. Ma'ana inda onusa yake, inda wani abu za a gani a gane cewa mace ne, mace ce misali. To 'ya'yan ɓaure busassunsu ko ɗanyunsu duka gabaki ɗaya suna yin wannan aikin. Shi ya sa da muka tashi muka kawo muku su. Sannan kuma in an je siye a riƙa kula. Wasu suna bayar da 'ya'yan ɓeru. Akwai 'ya'yan ɓaure, akwai 'ya'yan ɓeru, sai a lura sosai gaskiya. Saboda wasu suna ba da 'ya'yan ɓeru ɗin kuma ba 'ya'yan ɓaure ba ne ba, ba za su yi aiki ba kamar yadda ya cancanta. To bayan nan, kamar yadda aka sani, dabino dai yana aiki sosai, shi ma yana taimakawa wajen ƙiba, yana taimakawa wajen ba da girman hips da nono duka gabaki ɗaya, ma'ana breast. To shi ya sa shi ma muka nemo mai zuma yanda kuke ganin shi mai taushi, muka zo da shi, ba mu zo da busasshen dabino ba a wannan ɓangaren ba. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, bayan an nemi dabino, bayan mun saka dabino muna saka kuma hulba. Duk da dai tana da ɗaci, amma kuma ita hulba tana da magunguna da dama kuma tana taimakawa sosai a cikin duk irin waɗannan wasfa ɗin da ake nunawa na Islamic chemist da dai sauransu, musamman kuma a cikin ƴa mace. Saboda ana yin abubuwa da ita sosai. In Allah ya yarda, na muku alƙawari bidiyo na gaba zan kawo muku duk yadda ake yin amfaninnikan da take, amfanin da take yi suna da yawa. Amma in Allah ya yarda zan kawo muku wasu a bidiyo na gaba, ko da ban a bidiyon na gaba ban kawo ta ba, in sha Allahu zan samu lokaci in muku bidiyo guda ɗaya akan irin magungunan da take yi, ma'ana hulba kenan, a ɓangaren mace da maza da namiji duka gabaki ɗaya. So sannan gurin aka nemi hulba mai kyau, 'ya'yan hulbar sai a ajiye su gefe guda, kuma sai a nemi riɗi. Kamar yadda kuka sani, ko a cikin irin su sabaya su mene ne, idan muka tashi muna haɗawa da riɗi saboda yana da maiƙo a jikinsa, sannan kuma yana taimakawa 100%. Za ku ga ko a cikin kaza in muka dafa sai mun ɗan watsa riɗi, a cikin cicciɓin mu ma muna watsa riɗi, a cikin tantabara wani lokacin muna watsa riɗi. To duk wasu abubuwa za ku ga mun ɗan watsa riɗi iya bakin gwargwado, ko shi ko habbatus sauda. To amma a nan gurin muna buƙatar shi sosai, shi ya sa muka kawo shi. To na gaba kuma wanda ake nema ko kuma muke zubawa a cikin wannan haɗi, muna zuba busasshiyar citta. Citta tana ƙara ƙiba sosan gaske sosai, tana taimakawa kuma wajen ƙara ƙiba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da muka kawo muku muke ƙara nuna muku, duk mafi yawancinsu duka gabaki ɗaya daman kowanne yana ƙara ƙiba, kuma amman ta onusa, ma'ana irin girman breast ko hips da dai sauransu, inda dai za a ce mace ta ɗan an gane cewa mace ce. Yauwa. To shi ya sa muka kawo muku busasshiyar citta kamar yadda kuke gani. Tana taimakawa, sannan ga ƙamshi ga kuma daɗin ɗanɗano wajen sha. In aka tashi za a sha shi kai ko tun ana cikin dafawa ma za ka ji tana ƙamshi, tana ba da wani reacting mai daɗi. Daga nan kuma sai a nemi amma man zaitun. Idan aka nemi man zaitun, kowane irin kamfani za a nema. Kar dai fa a mance da yi mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa fa.
Sai a nemi man zaitun. To kamar yadda kuke gani, ga man zaitun mun samu na wannan kamfanin, amma kowane irin kamfani za a samu, ba dole sai wannan ba. Haka mu muke nemo shi sai mu zo mu yi amfani da shi. To waɗannan abubuwan da kuka gani ga su dai, su ne muke haɗawa muna yin wannan zuma tamu ta Hips. Kamar yadda kuka gansu, waɗannan su ne. Sai ɗan abubuwan da muka ga ya cancanta kuma a ƙara daga baya, ko da kaɗan ne sai a ƙara. Kar dai a mance a yi mana subscribing a kuma latsa alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kullum ta Allah. Daga ƙarshe kuma muna ƙara tunatarwa wanda suke kiran mu tsakar dare, don Allah don Annabi ba lokacin kira ba ne. Lokacin kira daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Duk lokacin da mutum yake buƙatar wani abu, daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare, lokacin nan ake yin kiran mu. Yauwa, amma wasu sai su yi kira ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3. To ka ga a wannan lokacin jama'a me za mu iya gaya wa mutum ko kuma mu ba shi shawara ko kuma makamancin irin haka? Saboda haka ko buƙatar wani abu ake yi, a riƙa bari ko gari ya waye ko kuma a ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Muna godiya da aiko a shawarwarinku da kuke yi da kuma ta'aliki, ma'ana comments da kuke yi, da kuma share da ake ta mana. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.